Majalisar Dattawan Najeriya ta magantu kan zargin tsige Akpabio. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi watsi da maganganun da ke yawo kan cewa wasu 'yan majalisar na son tsige shugabanta, Sanata Godswill Akpabio. A wata sanarwa da majalisar ta wallafa a shafinta na X, wato Twitter a baya, majalisar ta ce duka labaran ƙarya ne. A cikin 'yan kwanakin nan wasu jaridun Najeriya suka rawaito cewa wasu sanatocin ƙasar suna shirya maƙarƙashiya ta yadda za su tsige Sanata Akpabio. Jaridu sun ce sanatocin har sun yi wata tattaunawa ta musamman a Saudiya da kuma jihar Kwara, duk a yunkurin tsige shugaban majalisar. Sanarwar da mai magana da yawun Majalisar Dattawan Najeriya, Yemi Adaramodu, ya sakawa hannu ta bayyana cewa an jawo hankalin su ne kan wasu rubutun shaidanci a wasu kafafen watsa labarai kan wani zargi mai kama da mafarki na sauya shugabancin Majalisar Dattawa. Majalisar Dattawan Najeriya tsintsiya ce maɗaurinta ɗaya. Wannan ikirarin, wato wannan ƙirƙirar, na daga cikin labarin ƙarya kan biyan kowane ɗan majalisa naira miliyan 100. Yana da kyau a san cewa Majalisar Dattawa ta 10 a ƙarƙashin jagorancin Sanata Godswill Akpabio tana gudanar da ayyukanta ne na dokoki da kundin tsarin mulki yadda ya kamata, in ji sanarwar. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce akwai wasu waɗanda ba a cikin majalisa suke ba da ke son kawo rudani ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta, inda ta gargaɗe su kan haka, kuma ta buƙaci a barta domin ta sarara ta yi ayyukan da suka gabanta, wato ta yadda za a matsar da Najeriya gaba. Majalisar ta kuma gargaɗi kafafen watsa labarai kan cewa kada su bari a rinka amfani da su wurin watsa labaran ƙarya. A cikin wannan watan na Satumba ake sa ran majalisar za ta koma bakin aiki bayan dogon hutun da ta tafi na makonni. A biyo mu cikin shiri na gaba domin samun sababbin labarai da ɗumi su a tashar mu ta ARA Digital.